To alhamdulillah, sunana Ibrahim Muhammad Shugaba, kuma ina zaune a garin Kano. Na yi makaranta a garin Kano, na taso a garin Kano a ƙaramar hukumar Kumbotso, kuma na yi firamare na a Kumbotso, na yi secondary school ɗina a nan Mariri, a GSS Mariri. Sannan kuma daga nan na tafi makarantar gaba da secondary a Aminu Kano College of Islamic and Legal Studies, na yi diploma Hausa Islamic. Daga nan kuma na gama a 2014, na samu admission a BUK School of Continuing Education SCE wacce take Kwanar Taya. Na gama digiri na na farko a nan, yau ina ga kwana 3 kenan, ranar 10 ga wata na yi final year exam. To alhamdulillah, wannan shine dai tarihi na a takaici. Eh, gaskiya alhamdulillah, primary school an yi rayuwa, mun yi rayuwa mai kyau, kuma mun yi abokanai a primary school, kuma alhamdulillah sun taimake mu sosai, kuma mu ma mun taimake su ta ɓangaren karatu. Saboda akwai, ba zan taɓa manta ba, akwai wani abokina Abdullahi, ina ɗan makara shi yake ɗan guiding ɗina, har ta kai ta kawo ma shi zai biyo ta gidanmu in ya to daga shi yana fitowa da wuri, zai zo 7:30 yana gidanmu, ya sa ni a gaba zuwa ƙarfe 8 mun je makaranta. To wannan dai shine a taƙaice, ya taimaka min sosai a ɓangaren karatuna na primary school, kuma na ji daɗi sosai. Malamai akwai wani wanda ba zan manta da shi ba, a Malam Salisu, wanda ba zan taɓa manta ba. Su biyu ne dai, akwai Malam Salisu wanda yanzu har yanzu shine dai yake headmaster na nan Mariri Primary School. Sannan akwai wani Malam Ali Sheka, shi kuma wanda shine yanzu PA na ɗan majalisar Kumbotso wanda ya sauka, Naziru Zakari Sheka. Sannan kuma akwai wani malam, akwai Malam Ilu, shi kuma Malam Ilu shi kuma yanzu yana nan FCE yana lecturing. To wayannan su ne dai malamanmu manya waɗanda sun taimaka mana sosai, gaskiya ba za mu taɓa manta da su ba. Eh, rayuwar secondary alhamdulillah an yi rayuwa mai kyau, kuma alhamdulillah mun ji daɗi shi ma kamar yadda primary yake. Akwai, ba zan taɓa manta ba, akwai wani monitan muna ce mai Shugaba. Wannan dai a lokacin dai mu ne ƙanana ma dai a ciki. To lokacin Shugaba ga tebur ɗina ga nashi. To duk dai abin da ya taso wannan Shugaba shine kamar monitor saboda baya ji. To sai aka ɗauka sai aka bashi monitor. To da aka bashi monitor sai aka ce to tunda mu maganarsa muke ji, ya ringa irin ɗan kula da mu haka. To haka Shugaba alhamdulillah, don ko shekaran jiya mun haɗu da shi, ya ma yi aure, ina ga yana da 'ya'ya guda biyu da kuma matarsa guda ɗaya. Ko jiya haka mun haɗu da shi, muka tsaya muka gaisa, irin dai aka ce ya rayuwar makaranta kaza kaza, na ce mai wallahi na gama digiri ma, dan shekaran jiya ma muka yi celebrating na sign out a makaranta. Ya ɗan yi min murna, ya taya ni murna, ya ce shi dai gashi dai har yanzu yana nan dai, ya dai gama secondary amma bai ci gaba ba. Alhamdulillah an sha gwagwarmayar rayuwa sosai, saboda rayuwa dai an sha. Dan ba zan taɓa mantawa ba a ɓangaren sana'a, ni tun da na taso gidanmu mun taso da sana'a ne. Saboda ba zan taɓa manta ba akwai yayata tun tana tallan irin kunun tsamiya haka nake binta, muke tafiya kasuwa irin haka nake kai kunu nake ɗaukowa. Sannan na biyu kuma na zo na yi tallan soɓo, na zo na yi tallan ruwan ƙwandala ƙwandala, kuma har ma dai irin faskare haka na yi tunda ina zaune a Mariri akwai kasuwar itace. Har faskare na yi na sai da itace. Daga nan kuma na zo na fara sana'ar hannu, na shiga sana'ar hannu. Na koyi aikin plumbing. Na je kamfani wani, akwai mai gida na Tukur, Alhaji Tukur kansila, wanda yake zaune a Limawa.
Shi ya koya min aikin plumbing. A ƙarƙashinsa na kai shekara 6, kuma alhamdulillah har yanzu ina cin gajiyar abun, saboda yanzu ma haka aiki sai da na je na nuna yara aiki na to alhamdulillah Man Tukur Plumber ya taimake ni sosai a rayuwa, saboda na shekara 6 a ƙarƙashin shi, kuma na koyi wannan aiki sosai. Duk inda ake zuwa aiki, har Abuja ina zuwa, su Kaduna, su Katsina, duka ina zuwa ina yin aiki. Kuma insha Allah duk wanda na yi wa aiki ba zai taɓa kushewa ba, sai dai ya ce ma a ina na koyi wannan aiki, saboda muna tafiya da aikin zamani ne. Muna yin aikin yanayin tredi ne muke yanka, tun muna yanka trading ƙarfe har aka zo aka ci gaba, aka samu kuma na zamani na roba wanda za ka yanka ka haɗa elbow da T ka ɗaura, ka fitar da wayarin na banɗaki, ka yi ka sa supply wanda zai kai soakaway da wanda zai fitar da ruwa daga gida ya fito waje cikin gota, sannan da kuma irin haɗa materials na banɗaki, duka wannan ina yi. A yanzu haka sana'a ta ce ita nake ci da ita, na farko kenan. Na biyu kuma ina sana'ar POS. Akwai mai gidana MD CEO na BZ Mobile Cashless Consultant Limited, ina ƙarƙashinsa, ina aikin kamfani again a hakan. Kuma ni na yi accountant 2 a kamfanin, na yi head of marketers na kamfanin, kuma har yanzu ina ƙarƙashin kamfanin akan sabgar cashless policy. Shi consultant ne na CBN. CBN duk wani contract da ta zo da shi, tamkar wannan e-naira ɗin da ake ciki, yana shine consultant wanda yake aikin a arewa. Sannan kuma akwai irin tsarin kamar bankuna, su ma idan sun fito da wani product wanda bai karɓu ba, suna yin magana da shi, sai ya zo ya karɓa ya tallata a gidajen rediyo da gidan talabijin. Mu kuma a matsayinsu na yaransu zai zo ya ɗora mu ya ce ga yanda za mu yi a zo a yi wannan aikin. Sannan na uku kuma a ɓangaren dai shi Busy Mobile ɗin, yana ɗaukar yara aiki ya koya musu sana'a. Ya zo ya koya muku sana'a, amma ba salary za a biya ka ba. Wannan sana'ar da aka koya ma, idan ka je ka riƙe ta, za ta taimaka ma sosai a rayuwa. Saboda mu ga shi dai muna gani ita muke. Alhamdulillah, shagon POS ina da aƙalla guda uku, kuma ina sana'ar hannu na plumbing ɗina, kuma still ina ƙarƙashin kamfaninsa ina yin aiki. Sannan akwai 'yan ƙananun sana'o'i da nake yi wanda idan na sa ₦5, in dai za ta koma ₦6, ₦7, zan sa in yi. Kuma karatuna da na yi, gidanmu irin ni nake ɗaukar ɗawainiyar abina, na ɗauke wa gidanmu duk da sana'o'in nan da nake yi da su nake. Tamkar wannan digiri ɗin da na yi, haka na biya nake yi, haka nake biyan registration. Ina ga aƙalla ina biyan 85,000 duk shekara. Kuma shekara 5 muka yi muna yi har level 5, haka ne na gama, alhamdulillah. Gidanmu ba zan je in ce su kawo ba, da wannan sana'ar nake rufa kaina asiri, nake taimakon 'yan uwana, kuma nake taimakon gidanmu. Gaskiya akwai wani mai gidana farko da na gama primary a secondary school, jarabawa ta ba ta yi kyau ba, sai nake zuwa nake irin aikin gini. Haka na fara zuwa gurin wani mai gidanmu Balarabe wanda yana nan a Farawa har yanzu, sana'arsa ce aikin gini. Muna aikin gini irin haka leburanci. To sai muka je gidan wani haka, shine kamar ina ga na biyu a NEPA a nan Hotoro muka je aiki. A nan muka haɗu da wannan mai gidan na Alhaji Tukur, sai ya ce da shi wannan Balaraban da Allah ya ba shi yaro na yaronsa guda ɗaya zai ɗan kama mai aiki. Sai ya ce min to in je in taya wannan mutumin aiki. To da muka je, irin ya fuskanci irin yanayin ƙwazona da jajircewa akan aiki, sai ya ce zan iya aiki da shi. Sai na ce eh, ba matsala, zan iya yi. Sai ya ce to zai nemi mai gidana wancan wanda muke aikin gini, zai ce ban mun shi, kuma in dai na mai da kai in Allah yadda ba abin da zai gagara. Na ce to insha Allah ba komai. Yayi magana da mai gidana Balarabe, Balarabe ya ce to na ban ma shi halak malak, ka je da ka yau ya bar ƙarƙashin ya dawo ƙarƙashin ka. Nan na je muka fara aiki, muna yi, muna yi, muna barin gari. Kuma alhamdulillah ba zan taɓa manta ba, ni burina in koya, ban damu da irin abin da za a samu a bani ba. Saboda zan fito daga gida tun ƙarfe 8, ba zan koma gidanmu ba sai 7. A gidansa zan ci na safe, Da ranar mun tafi aiki zai sai mana abinci, in na dawo da daddare a gidansu zan ci kafin to gida. To ban damu da irin na yi wahala sai an biya ni ba, kawai ni burina na koya. Kuma wannan haƙurin da na yi shekara 6 ya yi tasiri saboda na ji daɗi sosai. Saboda yanzu alherin da nake samu a cikin sabgar, alhamdulillah, Allah ya yi yawa da shi. Saboda zai wuya in zauna bani da aiki, kwangila nake yi. In na karɓi kwangila ina da yara da zan je in sa su yi, mu haɗu mu yi. Idan ma su ne zan bari su yi. Na koya wa yara aiki aƙalla mutum shida yanzu, kuma suna ƙarƙashina suna aikin kansu ko suna aikin kansu. Idan na samu aiki za su bari su zo su kama mun, ko kuma a ce wane da wane su zo ku je ku ci gaba da aikinku. Kuma suna ƙoƙarin haka. Don a yanzu haka na baro su suna aiki, kuma kowa yana aikin kansa, sun iya yanda zan yi aiki haka za su yi. Kuma shi ma Man Tukur ɗin yana kira na, ni ma idan yana da aiki mai yawa zan bar nawa in je in kama mai nashi a matsayinsa na mai gidana. Eh, jan hankali da zan yi gaskiya, 'yan uwa matasa, akwai waƴanda suke cewa su ba za su yi sana'a ba saboda kana karatun boko. Sai ka gama karatun boko, ka yi aikin gwamnati sannan za ka yi wannan. To akwai iyayenmu muna gani wasu ma gashi sun yi aikin gwamnatin ba su iya sana'a hannu ba, sun zo sun yi ritaya, sai dai su zo su zauna babu aikin yi, dama ba a saba sana'a ba, aikin gwamnati aka saba. To kiran da zan yi ga matasa, don Allah don Annabi, ita wannan sana'a fa kar ka ce wai idan kana yin ta ba za ka yi karatu ba. Lokacin ni mai gidanmu ba zan manta ba, shi Man Tukur Plumber shi ne ya sai mun fom ɗin da na shiga legal. Ina tafar da shi a mashin mun je can aiki, ba zan taɓa manta ba, can wajen Jambulo. Sai muka dawo sai na ce mai ni ina sha'awar in koma karatu. Sai ya ce min wace makaranta kake so? Sai na ce mai legal. Sai ya ce min to ka tambaya nawa ake sai da fom. Ina jin fom ɗin lokacin 7,500 ne, ina ga 2000, 2019, a 2000, na manta dai, ina ga 2010 ne ko 11. Sai na gaya mai 7,500. Sai ya ce min to shikenan, idan mun dawo daga aiki gobe mu tsaya mu siya. Muka tsaya, ya bani 7,500, na shiga Dala Building na nan opposite BUK, na je na siyo na cike na mayar. Aka bani admission, na fara daga ND1. Na yi shekara 3 ina yi saboda a lokacin an yi strike wajen wata 7 ko 8. Na gama a 2014 ne. Da na gama kuma a lokacin ma weekend ina zuwa aiki. Daga ba makaranta weekend zai ce min ringa zuwa weekend ina yin aiki na, ina samun kuɗin mai da zan ringa zubawa ina tafiya. Bayan na gama diploma na ƙara dawowa ƙarƙashinsa na zo na ci gaba. Na ci gaba har na nemi kuɗina a ƙarƙashinsa ina aikin plumbing ɗina, na nemi admission a BUK School of Continuing Education. Da har yake ce min za ka iya registration ɗin na yayi yawa, na ce in sha Allah ba matsala, Allah zai rufa asiri. To wannan dai shine a taƙaice.